Bismillahir Rahmanir Rahim. Guguwar So kashi na 7. Hannu ya sa ya nuna masa gidan da ta shiga. A razana Kamal ya maida dubansa gare shi. Ganin Sadiq yana masa kallon tuhuma ya sa ya ɗan wayance. Lalle mutumina, to kar ka damu, zan bincika na ji ko wace ce, duk da dai na san yaran gidan yara ne, manyan duk an aurar da su. Ƙila baƙuwa ce ta zo, amma ka bar komai hannuna. Haka suka yi sallama, ya kama hanya yana ta tunanin Maryama. Har ya ɗau hanyar gida sai kuma ya fasa. Waya ya ciro shiga kiran Safwan. Shi dai haka nan ya ji Safwan ya yi masa kuma yana son su yi abota. Jin an ɗaga wayar ya sa ya katse tunanin likita bokan Turai, ya gida, ya aiki. Daga ɗayan ɓangaren Safwan ya yi dariya ya ce, "Babban barista, ka fiye tsokana wallahi, gida lafiya wallahi." Sun ɗan taɓa hira sannan ya ce masa ya jira sa a gida, yau zai shigo bayan Magrib. Haka kuwa haka yi, bayan sallar Magrib Sadiq ya shirya sai Nasarawa GRA. A daidai gate ɗin gidan ya tsaya ya kirawo Safwan, nan ya shaida masa ya ƙaraso. Fitowa yayi, ya yi masa iso zuwa falon baƙi. Nan suka shiga hira kamar sun daɗe da sanin juna. Tun Safwan na baya-baya har shi ma ya ware. "Yau fa na yi babban kamu aboki, dan Allah." "Wallahi kuwa." Nan ya bashi labari. Tafawa suka yi, Safwan ya ce, "Gaskiya ne yallaɓai, ba sanya, wato harbin ta kai. Ai abokina, wannan harkar ba a sanya, gobe goben nan zan koma. Babe ɗin ta haɗu over." Nur ce ta faɗo wa Safwan, Allah sarki, ko tana wani hali? Ganin yayi shiru ya sa Sadiq kiran sunansa, "Ya dai aboki, ko dai ka tuno babe ɗinka ne?" Dariya yayi sannan ya ɗan harare sa, sai ka ce wani kai. Suka tafa. Sadiq bai bar gidan nan ba sai wajen 9 na dare. Sai da ya shiga ya gaida Momi, ai tuni suka manne masa, ya dinga jan su da magana suna ɗane masa jiki. Kabir ne ya kalli Umma sannan ya ce, "Umma, gobe zan je gidan Baba Jafaru, ina so na ji wani abu game da ƙanwata, dole su bani ita na taho da ita, don wallahi haƙuri na ya ƙare." Jin Umma ta yi shiru yasa ya ce, "Umma, baki ce komai ba." "Me zan ce Abba, ni abin nan ya ishe ni, ka je ka ji yanda ake ciki." "Yauwa Umma, dama amincewarki nake nema." Washe gari ya shirya sai gidan Baba Jafaru. A ƙofar gida ya tarar da Hamza, ɗan gidan Baba Jafaru, suka gaisa sannan ya shiga ciki. Baba Jafaru na ganin sa ya damke fuska, "Mara kunya, me ya kawo ka gidana? Ko yau ma ka zo kamar rashin kunya ne?" Har zai tanka sai ya tuno Umma ta ce kar ya kuskure ya tanka masa, ba ta son rashin kunya. Dukar da kansa ya shiga gaishe shi, a daƙile ya amsa sannan ya ɗora, "Kai gaggawar sanar da ni abin da ya kawo ka, dama zuwa na na ganar ka bani ajiyar ta, to ban san inda take ba, tashi ka bani wuri." Haka ya dawo gida ba tare da wani ƙwaƙƙwaran bayani ba. Nur durƙushe tana wanke-wanke, Suwaiba kuwa tana zaune a ƙofar falo tana ‘yan waƙe-waƙenta, duniya ta yi mata daɗi. Ita fa yanzu ba ta wani aiki tun zuwan Nur. Yaranta suka jeho mata bal daidai goshinta, ƙyalƙyalewa suka yi da dariya, ganin ta taso za ta kama su yasa suka fice da gudu suna mata ihu. Yana tsaye ƙofar gidan ya ga yara sun fito, ɗaya daga ciki ya kira ya ce ya shiga ya kira masa Maryam. Kasancewar Kawu Tukur Maryam yake cewa Nur ya sa yaron ya gane wa yake nufi. Maƙale kafaɗa ya ce masa, "Ba zan kira ta ba sai ka bani kuɗi." Dariya ya zaro sabuwar 200 ya miƙa masa. Ai kuwa da gudu ya shiga gida yana ƙwala mata kira. Suwaiba ce ta gan shi ya shigo riƙe da kuɗi yana kiran Nur. Tasowa ta yi da sauri ta riƙe shi. Kallon kuɗin hannunsa take tana masa dariya. "Yauwa yaron kirki, a ina ka samo wannan kuɗin haka?" "Wani ne a waje ya ce na kira mai Maryam, shine ya bani." Washe baki Suwaiba ta yi, "Maza maza wanke hannunki ki zo ki je, ana kiran ki a waje." Ta juyo da sauri tana mamaki. Wani lafiyayyen murmushi ta ƙara sakar mata. Ta so mana kar ya gaji da jira. "Kin ji ‘yar nan?" Zuwa ta yi ta ɗauko hijab ɗinta. Sai da ta zo za ta fita sannan Suwaiba ta ce, "Kar ki yarda ki dawo min cikin gidan nan ba ko ƙwandala, kin gane ai." Yaƙe ta yi ta wuce tana mamakin irin halin Suwaiba. Tana fitowa ta ga wannan na jiya da ya biyo ta, gefe ta samu ta tsaya. Bai jira komai ba ya shiga zuba mata surutu. Tambayoyi kuwa ta sha su, tana amsa masa wasu, wasu kuma ta yi masa banza. Amma ba laifi yana da abin dariya ga saurin sabo yanda ya sake da ita. Sati guda Kabir yana zaryar gidan Baba Jafar amma babu wani canji. Dafa shi Kamal yayi ya ce, "Haba abokina, calm down, ka san yadda ka haɗin nan." Satin Kabir ɗaya yana sintirin gidan Baba Jafar amma ba wani sauyi. Fitowa ya zuciyarsa na tafasa, karo ya ci da Hamza. Washe masa haƙora yayi sannan ya ce, "Na san inda take fa." Da sauri ya riƙe shi yana murmushi, "Allah Hamza, wallahi na sani tana gidan wancan tsohon banzan." "To ai ni ban san gidan nasa ba Hamza, ko zaka raka ni?"
Eh to, zan iya raka ka, amma kai ma ka san eh ya ne, ya ne, ka gane dai. Hamza irin 'yan shaye-shayen nan ne. Tuni Kabir ya fuskanci inda maganar tasa ta dosa. Hannu ya sa aljihu ya fito da ₦50 ya miƙa masa. Dariya ya saki ya ce, "Yauwa mutumina, ashe dai kai ma eh ne, gobe da azahar mu haɗu bakin titin gidan nan sai mu wuce kawai." Bai jira amsa ba ya shige gida. Yana komawa gida ya sanar da Umma, murna ta shiga yi. Da daddare Safwan ya zo, suka daɗe suna tattaunawa da Umma. So yake ga yadda za su ɓullo wa al'amarin su kawu. Nan take barista ya faɗo masa, dole zai neme shi su yi magana, lalle ya san zai taimaka masa ƙwarai. Washe gari Kabir ya shirya, a daidai kan layin ya tsaya yana jiran Hamza. 11 suka yi za su haɗu, amma shiru, ba Hamza ba dalilinsa. Ganin tsayuwar ba za ta yi masa ba ya sa yanke shawarar ƙarasawa gidan. A daidai ƙofar gida ya tsaya yana tunanin shiga, baya so ya shiga neman Hamza Baba Jafar ya ramfo su. Tun yana sa rai har ya fara fitar da rai. Haka kawai ya ji ransa ya ɓaci, juyawa ya bar unguwar. Nur zaune ita da Sadiq suna hira. A 'yan kwanakin nan sun yi bala'in shakuwa, kwata-kwata bai taɓa mata zancen soyayya ba. Ganinsa take kamar yaya Kabir, yana ɗebe mata kewar zaman gidan kawu. Wayarsa ya jawo da take ringing. Dr. Safwan na ga an rubuta akan screen ɗin wayar. Ɗagawa yi, "Hello Safwan," ya ambata. Da sauri ta kalle shi jin ya ambaci sunan Safwan. Safwan ɗinta ne ya faɗo mata. Yana can, Allah sarki. Wani hawaye ta ji ya zubo mata, a wayance ta goge. Kullum ta zauna ita kaɗai, ba ta da aiki sai tunanin Safwan da ummanta. Ba abin da tafi baƙin ciki irin burin da Safwan ya ci akan makarantarta. Gashi yanzu har an fara WAEC ɗin ma. Bata ji me ya ce ba, sai kawai ta ji yana sallama, alamun ya gama wayar. Kallon ta ya ce, "Ya dai ƙanwata, na ga mood ɗinki gaba ɗaya ya sauya. Wani abin ya faru?" Yaƙe ta yi da yunƙurin ɓoye damuwarta, "Ba komai." Bai yarda da ita ba, sai kawai ya share ganin ba ta son sanar masa. Miƙewa ya sannan ya ce mata zai wuce saboda akwai wata 'yar unguwa da za shi. A Shaban Restaurant suka yi za su haɗu, wajen lokaci ɗaya suka ƙaraso. Bayan sun zauna ya musu ordering drinks. Basu wata doguwar magana ba, Safwan ya shiga masa bayanin abin da ya kawo su. Tsaf ya kwashe duk labarin da Umma ta bashi ya sanar ma Sadiq. Sadiq yau shiru yayi shiru yana tunani, lalle wannan aikin zai ɗan yi wuya, amma kuma kasancewarsa ƙwararre akan aikinsa yasa ya tabbatar wa Safwan insha Allah zai yi bakin ƙoƙarinsa. Zai fara aiki daga gobe insha Allah, amma dole Umma sai ta ba su haɗin kai. "Zan shigo gobe, sai mu je ka kai ni na ga Umma." Godiya Safwan ya shiga yi masa sannan suka fito, kowa ya shiga motarsa. Umma zaune ta zabga tagumi, tunanin Nur take, lalle ta san za ta sha wahala a gidan kawu. Kabir ne a gefenta yana kallon yadda ta damu. Ɗazu ya sake komawa, ko Allah zai sa ya haɗu da Hamza. Wani ɗan unguwar ya gani ya tambaye sa ko ya ga Hamza, nan yake sanar masa ai Hamza yana gida ba lafiya. Zawo yake fama da shi wajen kwana 3 da ya wuce. Dole yanzu sai ya jira ya samu sauƙi. Da yamma yayi wanka ya shirya sai gidan Alhaji. Dama ya kira shi tun rana ya zo gida, yana son ganin sa. Yana zuwa ya miƙo masa doguwar envelope. "Alhaji, wannan fa?" ya tambaya. Miƙa masa hannu yayi ya ce masa, "Congratulations, ka ci interview da aka yi, har ma an tura ka Cyprus inda za ka yi karatun civil engineering." Ya salam, zo ka ga murna wajen Kabir. Rasa inda zai sa kansa yayi. Durƙusawa ya har ƙasa yana ma Alhaji godiya. Ɗago shi yana murmushi, "Kar ka damu Kabir, ni a matsayin ɗa na ɗauke ka, ka yi min abin da ba zan manta ba. Ka riƙe min dukiya da amana, wannan shine sakamakon hali na gari." A sukwane ya shigo gidan, Umma sai da ta ɗan tsorata. Daga ta sama yana zagayawa da ita. "Ka ji min ja'irin yaro, maza sauke ni," ta shiga faɗa. Sauke ce yana ƙyalƙyala dariya, tsananin farin ciki yake ciki. Nan ya bayyana ma wa Umma abin da ya sa shi farin ciki. Ai kuwa Umma sai da ta ɗan taka. Bayan sun natsa sai kuma Nur ta faɗo musu, da tuni da ita za a yi wannan farin cikin, amma ba komai. Dole kafin ya tafi dole ya je ya dawo da ita. Sallama aka yi wanda ya sa Kabir fita don ganin mai sallama. Safwan ya gani tare da wani a tsaye. "A'a, dakta, dama kai ne, bari to na sanar da Umma." Safwan ya gani tare da wani a tsaye. "A'a, dama kai ne, to dakta, to bari na sanar da Umma." Bayan ya sanar da Umma ya dawo sai ya yi musu jagora zuwa ciki. Zama suka yi suka gaisa da Umma. Safwan ya gabatar da Sadiq a wurin Umma. "Sannu ɗan nan, kaji, mun gode ƙwarai." "Ba komai Umma." Sadiq ne ya numfasa sannan ya kalli Umma.
Haka nan ya ga Umma ta yi masa kama da wadda ya sani, amma kuma sai ya kasa tuno ko wace. Sharewa ya shiga aikin da ya kawo shi, ya samu gamsassun bayanai a gun Umma. Nan take ya yi figuring yadda zai ɓullo wa su kawu. Shikenan Umma, na gode, insha Allah in wani abu ya taso zan sake dawowa. Sallama suka yi wa Umma sannan suka wuce. Kabir ya shiga busy kwata-kwata, baya ko samun zuwa wajen Nur. Duk wasu information ya gama haɗawa, aiki kawai zai fara aiwatarwa. Da daddare ɗan samu ya yi squeezing time ɗinsa ya nufi gurin Nur. Ta yi murna sosai ganinsa, ko ba komai ta yi missing ɗinsa kwana 2, kuma har Suwaiba ta fara takura mata. Kwana 2 ta ji shiru, har harkar ta ba ta shigowa. Duk abin nan da ake, kawu sam bai sani ba. Allah bai taɓa sawa sun haɗu ba. Ai kuwa ranar suna zaune sai ga kawu faran faran da malum malum yana zuwa ya dalle su da torchlight. "Kai kai kai, wa nake gani kamar Maryama? Lalle yau zaki ci kwal ubaki." Ai tuni cikin ta ya ɗuri ruwa, shi kuwa Sadiq ba shiri ya miƙe, ganin ya nufo su yasa ta arcewa ta yi gida. Matsowa ya gaban Sadiq yana kallon sa, sai kuma ya ji yaron ya yi masa kwarjini. Masifar da ya niyyar yi dole ya fasa. Gaishe shi yayi sannan ya gabatar da kansa a matsayin ya ga Maryam ne yana santa. Kafin kawu ya yi magana ya zaro kuɗi ya miƙa masa yana murmushi. Ai tuni kawu ya rikice, hannu na rawa ya warce kuɗin daga hannun Sadiq. Saura kaɗan dariya ta ƙwace masa. "To to to yaro, ka yi kyan kai da ka zo kana santa. Lalle ka cancanci na baka aurenta. Maryama yarinyar ƙanina ce, amma kuma Allah ya masa rasuwa. Ka gani ke da alhakin aurar da ita. To kar ka ji komai, ina da inda waɗannan suna magana." Ya nuna kuɗin hannunsa. "To baka da matsala, bari na shiga ciki na turo maka ita." Ya juya yana ‘yan waƙe-waƙensa. Tana tsaye tana jiran shigowar kawu, tabbas ta san zai iya bugunta. Addu'a duk wadda ta zo bakinta faɗa take. Jin yana ƙwala mata kira ya sa hantar cikinta ta kaɗa. Rarrabewa ta fara yi a bango. Hasko torchlight ɗin da yayi ne ya sa ya ganta. "A'a, kaga Maryam ‘yan mata, yarinyar arziki. Wannan yarinya Allah dai ya zindima ki a aljanna. Maza koma gurin saurayin naki, ‘yar albarka. Ku ji tsohon banza." Mamaki ne ya kama ta, amma tunowar da ta yi cewa babu abin da zai kawo canjin kawu ta farat ɗaya haka sai kuɗi. Lallai kuɗi Sadiq ya bashi. Raɓewa ta yi ta wuce don har lokacin a tsorace take. Yana tsaye ta fito. Dariya ta so ta bashi yadda take sanda kamar ɓarauniya. Ajiyar zuciya yayi sannan ya kalle ta. "Shine baki taɓa faɗa min a gidan kawunki kike da zama ba ko Maryam? Lallai there is a lot da ban sani ba a kanki." Bai jira amsar ta bai ci gaba, "Tun farkon haɗuwata da ke Allah ya saka min sanki a raina. Na so na bayyana miki tun a lokacin. Amma sai na yi wani tunani, gwara na fara shiga jikinki mu saba, daga baya sai na gabatar da kaina. Ban so na fara sanarwa da kawu ba, amma kuma duk da haka na san ba za ki ƙi ni ba." Tun da ya fara magana take kallonsa da mamaki, ta san za a rina. Alamunsa duk sun nuna mata son ta yake yi, amma ya za ta yi da Safwan? Sansa mai girma ne a ranta. Shi ne mutum na farko da ya fara haskaka musu rayuwarsu. Lallai idan ta manta da alkhairinsa gare su, ta zama butulu. To amma shi ma Sadiq ya zama wani ɓangare na rayuwarta. Ya taimaka mata a lokacin da take neman taimako. Kuka ta shiga, ganin tana kuka ya sa shi ruɗewa. "Me ya same ki? Kar dai ki ce min maganar da na yi miki ce ta ɓata miki rai. Ki yi haƙuri, ban yi dan na ɓata miki ba." Girgiza kanta ta shiga tana ja da baya, tana zuwa ƙarshe kawai ta shige gida. Tana ji yana ƙwala mata kira, amma ina, ba za ta iya zuwa ba. Ba za ta iya haɗa ido da shi ta ce mata ba ta son sa ba. Kai, in ma ta ce ba ta son ta, ta yi ƙarya, amma hakan ba yana nufin ta fi son shi akan Safwan ba. Dafa kansa yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Maryam take nufi da haka? Kar dai a ce ba ta son sa. Ya salam, ya furta, to kenan akwai wanda zuciyarta yake so. Ganin tunanin ba zai masa ba, yasa ya shiga motar sa ya bata wuta. Allah Allah yake ya gansa a gida, kasancewar iyayensa duk suna Kibiya, yasa shi kaɗai yake zaune a nan. Yana shiga gida ya faɗa kan kujera, bai taɓa tunanin zai samu matsala da Maryam ba. A yanda ya fuskanta akwai wani al'amari mai girma game da yarinyar, akwai abin da bai sani ba a kanta, zai yi bincike amma. Jawo waya ya kira Safwan, nan yake shaida masa yadda suka yi da Maryam. Ƙoƙari ya kwantar masa da hankali, ya nuna masa lalle ya bata lokaci. "Shikenan aboki, zan yanda ka ce. Gobe in Allah ya yarda zan je gidan Baba Jafaru, daga nan nake son fara aiki na." Fatan nasara suka yi wa juna, daga nan suka ajiye wayar. A gurguje ya shirya, tea kawai ya sha, ya sa a cikinsa ya fice.
Sai da ya biya ya ɗauki Detective Salim sannan suka wuce. Daga gefen gidan ya samu wuri ya yi fakin motar shi. Sun jima suna ƙarewa gidan kallo. Suna nan zaune cikin mota sai ga Baba Jafar ya fito. Da sauri Salim ya fito ya gyara zaman hularsa. Tsaf ya fito a babban mutum. Kana kallonsa za ka yi masa kallon kuɗi, sai ka zata irin hamshakan alhazawan nan ne kasancewarsa mai jiki. Sallama yi wa Baba Jafaru, miƙa masa hannu yayi sannan ya ce, "Ni sunana Alhaji Wada, in ba za ka damu ba ina so mu ɗan yi magana." Fara a fuskar Baba Jafar ya ce, "Sannu da zuwa Alhaji, mu je daga ciki sai mu yi maganar ko?" Ba damuwa. Suka juya suka shige gidan. Kwata-kwata Baba Jafar ya kasa zama sai da ya tabbatar ya cika masa gabansa da ruwa da jins sannan ya samu guri ya zauna. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku jira mu a shiri na gaba.